أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه، ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan katafaren masallaci na sunna a cikin wannan gari na Katsina, a kuma nan jihar Katsina, jihar gwagwarmaya da Izala da sunna. Ba don komai ba sai saboda tunatar da kawunanmu matsaloli da suka shafi wannan addini namu, wanda kuma ya yi daidai da ranar buɗe wannan masallaci. Da na shigo masallacin, gaskiya na yi mamaki. Duk yadda ake buƙatar masallaci, masallaci ya kai masallaci. Sai dai mai addu'a Allah ya ba mu ikon raya wannan masallaci da ibada. Da yadda kuka ga ana raya masallatai a duniya, za ku samu Ahlus Sunna ne. Ɗan Shi'a baya gina masallaci. Ɗan Kala Ƙato, shi ƙato ne kawai, baya gina masallaci. Da inda kaga ana gina masallatai, Ahlus Sunna su ne masu gina masallatai. Na zagaye ƙasashen Europe, wallahi duk manya-manyan masallatan da na gani a Europe, ƙasashen Ahlus Sunna ne suka gina su. Idan ka je Rome, akwai wani katafaren masallaci da duk Europe ba masallaci mai girman shi. A birnin Rome, inda nan fadar Fafaroma ta duniya take. In ana maganar Kiristanci, to su daga kansu sai a rufe taro da addu'a. Amma dan Allah ya nuna ƙarfin ikonsa, a Rome ɗin aka yi wani irin katafaren masallaci. Kuma gwamnatin Rome, duk da gwamnatin Kiristoci ce, ita ta ba da filin da aka gina masallacin. Sannan ta zo gefen masallacin da dama ta yi tashar jirgin ƙasa. Ta zo gefen masallacin da hagu ta yi tashar bus. Yadda duk inda kake a birnin Rome, in za ka zo sallar Juma'a, ba za ka rasa sallah ba. Amma ƙasashen da suka ba da gudunmuwa, idan ka bi ƙasashen duka, za ka ƙasashen Ahlus Sunna ne.
Aka gina masallaci. Idan ka je birnin Andalus a ƙasar Spain, za ka ga katafaren masallaci da aka gina, masallaci da ya kai masallaci ko ina a duniya. Ƙasar Saudiya single handedly ita ta gina masallaci. Idan ka je ƙasar Italy, idan ka je wani gari da ake cewa Vicenza, tsakanin garin da Venezia, garin da ke cikin ruwa, bai wuce kamar tafiyar kilomita 80 ba, akwai wani irin katafaren masallaci a wurin. Mun yi wa'azi na ƙasar Italy, duk jihohin Italy ba jihar da bata zo ba, har da mutanen Como waɗanda suke boda tsakanin ƙasar wato Italy da wato can kusan ka ce ƙarshe-ƙarshen Europe. Nan ne wani dattijo ya ba mu mamaki. Dattijon da shi aka je aka taro mu sanda muka sauka a Milan. To da aka zo ana jawabai aka iso kan shi. Kamar yadda faɗa muku, Como tana can tsakanin ƙasar Italy da Switzerland. Wannan dattijo da ya zo na yin bayani sai yake cewa lokacin da na fahimci sunna, duka ƙasar Italy ta girgiza, an yi mamaki. Saboda ba wasu ne suka zo suka same ni suka bin wa'azi ba. Rana ɗaya na ce na gane Ahlus sunna su da ke kan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu na ganin irin yadda ake girmama ni a cikin addinin bid'a, kamar ba zan iya watsar da wannan girmamawar gaba ɗaya da riƙe sunna ba. Amma daga baya suka gane da gaske nake. Ya ce to yau zan gaya muku ya aka yi na gane sunna. Ya ce wallahi na gane sunna ne ta hanyar malaman sunna na Najeriya. Ya ce ga wasu daga cikinsu a gaban ku a zaune. Ya rinka lissafa wasu maluma daga cikin maluman sunna na Najeriya da za ka yi mamaki ya aka yi riƙe sunansu. Yake cewa wani lokaci idan Malam Kabiru ya ɓaro ta magana akan yan ɗariƙa, sai ji ta wuce hankali na. Ya ce amma idan ya ba da reference, ya ce sai in je ya rinka bi, sai ya samu abin da ya faɗa haka ne yake a rubuce a cikin littafan, wato littafan wato sufaye. Ya ce wannan ya sa na rinka bin maluman sunna. Duk wani malami da an ce yana da zafi, sai ce bari in je bi da yake faɗa. Ya ce in na bi, na bi, na bi, sai ga duk zafinsa abin da yake faɗa wato ba ƙirƙira ba ƙarya, akwai shi a rubuce. Ya ce da wannan na gamsu ban da sauran uzuri a wajen Allah in na mutu akan addinin bid'a. Ya ce wannan ya sa na zartar da in riƙe sunna in mutu akan da shi da daraja ta a wajen Ubangiji. Wannan masallacin da muka yi wannan taro, muka yi wannan wa'azi, shi ma ƙasar Saudiya da ta gina shi. Duk inda ka zaga waɗannan ƙasashe kaga an gina manya-manyan masallatai a ƙasashen Turawa, ka bincika ka ji, ba za ka samu inda Shi'a ta taso ta gina ba. Idan ka je Washington, nan ne ƙarshen ƙololuwar America, nan ne capital. Ba nisa da White House akwai wani katafaren masallaci da aka gina. Shi kuma ƙasar Turkey ita ce ta gina wannan masallaci. Abin da nake so na gwada mana shine raya masallatai da gina su aikin Ahlus sunna ne. Shi'a ba ta gina masallatai. Da tana gina masallatai, da ta ƙirga mu masallatan da ta gina a Najeriya. A ita sai dai a ce an yi Husainiya, an yi dan shegantaka kuma Husainiya ba za ka taɓa jin Hasaniya ba, sai dai wa? Sai Husainiya. Hasan din babu ruwansu da shi. Me yasa ba ruwansu da shi? Ta Husaini suke yi, mahaifiyarsu ɗaya ba. Shi yasa ita kanta Fatima, sauran 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya babu ruwansu da shi. Daga shi akwai waɗanda ba su yadda ma annabi yana da wata 'ya a duniya banda Fatima ba. Sun ce sauran duk agololi ne da aka zo da su. Annabi ya kwara ɗaya tallin ta ya haifa, ita ce wa? Ita ce Fatima. Akwai Shi'a da cin mutuncin su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai ga har suna kan wannan aƙida. Kuma da kayi magana suna nan da ya calculator suna daddannawa domin su baka lissafi, amma babu aya, babu hadisi. Shi yasa za ka ga hata waƙe-waƙen da zaka ji duka 'yan Shi'a na yi, ba da zaka ji sun yi wa Ruqayya waƙa, ko kun taɓa ji? Ba da za ku ji sun yi wa Ummu Kulthum, ko kun taɓa ji? Ba da za ku ji sun yi wa Zainab, ko kun taɓa ji? Sai wa? Sai Fatima. Kin bi kowa ado, sai da Fatima, gaida ke ‘yar Rasulu, kya gama lafiya. Ita ka ta riga ta gama lafiya. Yanzu kai ne ya saura ka gama lafiya ko ka gama lafiya, amma ita ta gama me? Ta gama lafiya. Allah ka gafarta mana. Duk masallatai da kuke ga ana zuwa daga wasu ƙasashe ana ginawa a ƙasashen mu na Afirka, idan ku za ku samu ƙasashe ne na Ahlus Sunna su ke irin wayannan aikace aikacen. Allah ka karɓa mana wannan aiki, Allah ka sa mana a cikin mizani. Abu na biyu, jiya Najeriya duka ta tashi da rashin babban malami, Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina, malamin da muryarsa ta daga a cikin ƙasashen Afirka gaba ɗaya wajen karantar da addinin Musulunci da karantar da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akan ce Habibu Yahaya Kaura, ita Kauran ita ce Kauran Namoda tana cikin jihar Zamfara, nan ne mahaifa, amma kusan mafi yawan rayuwar malam a nan cikin gari Katsina yi ta, musamman rayuwarsa ta karantarwa da da'awa. Tafsirin Alkur'ani mai girma ba mu san sau nawa ya sauke daga Bakara zuwa Nasi ba. Littattafai da dama ba mu san adadin wayanda ya sauke ba. Malami ne masanin fiqh, malami ne masanin usul, malami ne masanin tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan yana maka tafsiri sai ka kamar kana ganin abin da idanunka. In yana magana akan tashin alkiyama, mutane da yawa a Najeriya ba su gane hatsarin rayuwar da ta saba wa Allah ba idan mutum ya taka kiyama sai sanadiyar wa'azin malam. Muna addu'a malam Allah ya gafarta mishi, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya wa zuri'arsa albarka, Allah ya ci gaba da kula da iyalansa bayan rayuwarsa. Akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana yalwata musu kabarin su iya ganin dan adam, Allah ya sa yana ciki. Akwai wanda ake sa turaren aljanna a kabarin su, Allah ya sa yana ciki. Akwai wanda ake haska musu security light ta aljanna a kabarin su, Allah ya sa yana ciki. Akwai wanda kyawawan ayyukan suke ɗebe musu kewa a kabari, Allah ya sa yana ciki. Akwai waɗanda kabarin su yake zama dausayi daga dausayin aljanna, Allah ya sa yana ciki. Iya abin da muka sani akan malam shi da mutumin kirki ne, mai son addini, mai ikilasi a wajen mu'amala. Duk sanda zai ma nasiha ko zai baka shawara, yakan baka shawara da abin da zai ba kansa inda shi ne a halin da kake ciki. Ban san wani malami ko wani shugaba a Najeriya da duk abin da ya taso ko bi kankan da shi zai buga ya kira shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya bar nasiha ya ba shi shawarwari kamar Malam Habibu ba. Sannan mutum ne mai tsantseni, mai taka tsantsan da duniya, kuma mutum ne mai riƙe amana. Ba wani kwamiti da ƙungiya ta ƙasa za ta taɓa yi ta sa Malam Habibu ya jagorance shi, a ba su kuɗi a ce wannan kuɗin ku je ku yi amfani da shi domin yin aikin da aka ɗora muku. Idan aka kammala aikin, idan kwandala ce ta saura, Malam Habibu sai ya dawo da ita zuwa treasury na ƙungiya. Sai dai shugaba ne ce ɗauki an baka, ya ce to yanzu ta zama halal. Abubuwa da dama sun faru da suka gwada mana irin amana da tsantseni ta wannan malami.
Allah ka gafarta wa malam. Ba ƙaramin rashi ne al'umma suka yi ba, kuma ba waɗanda suka fi wannan rashi kamar ku mutanen Katsina, saboda a nan ya rayu, a nan ya yi da'awa, a nan ya karantarwa. An yi jana'izarsa jiya a birnin tarayya Abuja, bayan ya zauna a National Hospital na wani lokaci, daga nan ya koma asibitin Nizamiya na wani lokaci, sannan Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar shi. Ba za mu gushe ba muna godiya ga mutane da dama da suka shigo domin su ga malam ya samu sauƙin jinya. Allah ya saka musu da alkhairi. Daga cikin irinsu akwai mai girma gwamnan Katsina, Alhaji Dikko Raɗa. Hatta ambulance da za ta ɗauke shi daga nan zuwa Katsina, abu da zuwa Abuja, shi ya ba da ambulance da kuma likitan shi, yadda za jikin ya yi zafi sosai, yadda akan hanya ma ana buƙata a ci gaba da lura da shi. Da haka aka samu aka isa da shi zuwa Abuja. Akwai 'yan uwa da suke ƙoƙari irin su Abdul Malik Sandan Bungudu, Allah ya saka masa da alkhairi, irin su Abdul Aziz Yari Abubakar Shatiman Daular Usmaniya, yana daga cikin waɗanda suka tsaya tsayuwa irin ta mai daka, su ga su ba da gudunmuwa da ɗaukar mataki, hatta da shi a waje sun yi yunkuri, amma saboda yanayin jikin ya zama ba zai a da shi ba. Amma dai malam muna addu'a Allah madaukin sarki ya ainihin sanya mutuwa ta zama hutu a gare shi. Ya yi jinya ta tsawon lokaci, Allah ya sa ya zama sanadiyyata duk wani laifin da ya taɓa yi wa Allah, Allah madaukin sarki ya kankare mishi. Wannan ita ce addu'a da muke yi ga malam. Ga su Ibrahim Masari yana daga cikin waɗanda ba za mu manta da su a cikin yanzu haka. A yau din akwai tawaga da shugaban ƙasa ya turo ta wasu daga cikin makusantansa, irin su shi Alhaji Ibrahim Masari da irin su Mai Mala, wanda Mai Mala na ga shi ma da shi aka gabatar da jana'iza, domin da mataimakin shugaban ƙasa gaba ɗaya, abinda mataimakin president na majalisa, shugaban majalisar dattawa nake so in ce, mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa baki ɗaya, Alhaji Barau Jibrin daga jihar Kano, da wasu tawaga domin su zo su gabatar da ta'aziyya a madadin shugaban ƙasa da gwamnatin Najeriya saboda wannan rasuwa. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ka yi abin da mun ji daɗi ƙwarai da gaske da ka tausaya kuma ka jajanta. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Kalma ɗaya ko biyu zan faɗa in zauna, ba dogon wa'azi zai yi ba. A saurara, ɗaya ko biyu. Shi yasa yau ba za mu ɗora sabon lissafi ba saboda babu lokaci. Amma dai ɗan Kala Kato ya zuwa zuwa masa tambaya guda 90 cikin tambaya 100, bai ansa ko guda ɗaya ba. Ya ansa, amma dai waɗanda ya ansa guda huɗu duka shirme. Da bai ansa ba ma da ya fi masa rufin asiri. Kuma na gama gamsuwa da cewa kasuwar Kala Kato ta mutu, kuma na gane ta ƙare musu. Wani abu ya ban dariya, shugaban majalisar malamai, Allah ya saka masa da alkhairi, a wa'azin da muka yi a Iware a cikin jihar Taraba, ya yi wata magana, ya ce yana so ya Kala Kato su gaya masa inda Alƙur'ani mai girma ya ce ka karanta Ƙur'ani a sallah, sai in za ka yi sallah ka karanta Ƙur'ani. To sai dan Kala Kato yunkuro ya ce to yau za a yi tarkare. Ya ce shugaban nasu ma gaba da yau ya kwamsa, ya ce bai ga inda aka ce a karanta Ƙur'ani a sallah ba. Ya ce shugaban nasu ma gaba ɗaya saboda ba su yi karatu ba. Ka ɗan Kala Kato akwai da hankali. Wani Kala Kato da ke ce wani bai karatu ba, ya ce ga aya nan kwance. Na ce to sai dai a kwance ka, amma ba tsaye ba. Sai ya jawo aya cikin Suratul Ankabut, utul ma uhiya ilayka.
اتل ما أوحي إليك من وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Yayi dan gari.
ولذكر الله أكبر.
Yayi baka tsine bai kan ƙwarya. Barakallahu fika wa baraka alayka wa zawwajaka Allahu imra'atan salihatan takunu muhafhafatan bayda ghayra mubadatin tara'ibuha mas'ulatin kasajanjali. Bari ku jaye da ɗan Kala Kato ya ja da fasara ɗan Kala Kato. Kai, akwai ɗan Kala Kato, akwai ɗan tasha. Ya fa san ƙarya yake. Kuma sai ya shi hankali ya gama, akwai wani sakara ana raba zaune tare da shi tun da zai duniya ba ta ganin sakar ka mutu ba. Shi kawai ya zo da ya yi haka sai ka ce ɗan wuta. Sai ya yi magana a ce haka ne, shi haka ne. Matasa suka ce mu je maha. Bari ku ji ayar. Wai wanda ita ce ayar da ta nuna a karatu a sallah ka karanta Qur'ani. Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka, ka karanta abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka. Haka ne? Allah ya ce minal kitab, daga alqur'ani mai girma. Abin da Allah ya maka wahayi daga alqur'ani mai girma. Sai Allah ya ce wa aqimus sala, kuma ka tsaye da sallah, kuma ka tsaye da sallah. A nan gurin Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda nawa? Biyu. Abu na farko shine ne ya karanta alqur'ani mai girma. Abu na biyu kuma shine ne ya tsaye da sallah. Sai Allah ya ce inna salata, lalle sallah, tanha anil fahsha wal munkar, tana hani daga alfasha, tana hani daga munkari. Da Allah, wannan ayar abin da take cewa a karanta Qur'ani a cikin sallah shine ba ayar. Me ayar ta ce? Ka karanta Qur'ani sannan kai ne kamar sannan kai sallah, kamar yadda Allah dan madaukin zai cewa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, ko wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Abin da yake nufi shine ku ba da zakka a cikin sallah, ko abin da yake nufi ku yi sallah cikin ba da zakka? An yi umarni ne da ayi ne a tsaye da sallah, bayan tsaye da sallah kuma ayi ne sannan a ba da zakka. Kamar yadda aka ce ka yi ne, ka yi karatun Qur'ani, bayan ka karatun Qur'ani kuma ka yi ne, ka yi sallah. Amma da yake ɗan Kala Kato ɗan tasha ne, su abin da suka kware a kansa shine tadlisi. Ya za a yi magana a canja ta, a yi mai wani ya fasara sai ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta abin da aka yi maka wahayi na littafin Allah, wa aqimis salata, sai ka tsaye da sallah, kai sallah. Sai ce to ga aya ta tabbata, ka karanta Qur'ani kai sallah. To yanzu an samu karatun Qur'ani a sallah ko ba samu ba? Ka ji munafiki. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta alqur'ani mai girma, wa aqimis salata, kai sallah. Wato kai ba haushe da baka san larabci ba, sai ka ɗauka ayar abin da take cewa ka yi amfani da karatun Qur'ani kai sallah, ko ka karanta alqur'ani a cikin sallah. Amma sai wani haka wani warsa sai wasa da hankalinka, amma shi ba yana faɗa da gidan bai ci gaba ba, sai ta kun da ayar ma ba su santa ba, ba su santa ba, ba su santa ba. Da ana bari tambaye ku, ya kawo hujjar da shugaban malamai ya buƙata a kawo?
Ayar da ya ja tana da alaƙa ta kusa ko da sallah ko ta nesa da abin da aka tambaye shi? Munafukai kenan. Munafukai kenan. Abin da suka yi kenan, shi ne abin da aka karanta da su. To ba wannan ba. Da muka je muka ƙara nausa masa tambayoyi guda 10 a Yola. Tambayoyi suka gagara amsuwa. Da ya zo sai badu tambayoyi da aka yi mishi. Ya ce jama'a, mutanen nan ba sai na ma ja aya zan yi maganin su ba. Ya ce a miƙo min calculator. Ya ce da calculator zan yi maganin su. Bari ku ce da aka yi maganin mu da calculator. Daga nan na gane cewa ruwa ya ƙarewa ɗan kada alhali bai gama wanka ba. Wai na Kala Kato sai ce bari kunna maku guji da baki shi. Wai ya ce ya haɗu da Iyas a aikin hajji. Ya ce da muka ɗauko kalkuleta muka lissafa a tarihin da ya bada da kanshi, sanda Iyas ya mutu shi shekararsa 6 a duniya. To yanzu dan shekara 6 a duniya har ya je aikin hajji har ya haɗu da Iyas, har suka yi hotuna suka yi abubuwa tare. Sai ya turo irin da hannu shi, inda daga inda ya ga dama zai fara kunna maka gaba kuma zai kashi. Sai aka ɗauko ta kisa. Yadda kisa ta fara, na haɗu da Sheikh ne sunan shi? A shi ya tsaye tukuna. Sheikh Ibrahim Inyass. Ku yi haƙuri da kuka ji ba haɗa shi sunan shi da kyau ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. A Makka sai ya sanyo tiriyan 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 ya ce da kunji. Sai ce to bari kuma faɗa muku tarihinsa shi da kansa. Sai ya kunno ina faɗin shekarar da aka haife ni. Wata yake da gidan talabijin suka yi da ni. To bari ku je da abin yake. Na ba da labarin ya kai sau biyu ko sau uku akan mimbari wurare daban-daban. Mun je aikin hajji shekarar da Arfa ta haɗu da Juma'a. Ya zama za a yi hawan Arfa ranar yaushe? Ranar Juma'a. Sai muka je muna filin Arfa. Muna filin Arfa. Sai ɗaya daga cikin maluma na Kano, Sheikh Tijjani Bala Ƙala Rawi, yana na fada ransa bai mutu ba. Sai ce Malam Kabiru ya ce ga shehun mu ya zo, ina so mu je mu gaisa da shi. Na ce wane ne shehun naku? Ya ce Sheikh Tijjani Sheikh Ibrahim Inyas. Sheikh Tijjani Sheikh Ibrahim Inyas shi ne babban ɗan Sheikh Ibrahim Inyas. Ya rasu amma bai daɗe da rasuwa ba, shekaru kaɗan da rasuwar shi. Ya zo har Najeriya ba sau ɗaya ba. A lokacin dattijo da mai shekaru da yawa. Shi ne kuma kalifan Tijjaniya Faida na duniya gaba ɗaya. Bai sunansa Sheikh Tijjani Sheikh Ibrahim Inyass. Wato Sheikh Ibrahim Inyass da ya haifi ɗa sai wa Sheikh Tijjani takwara. A lokacin ko shi ne kalifan su gaba ɗaya. Ya ce mu je mu gaisa. Na ce a wannan magana taka babba ce, ba ni kaɗai ba, bari na roƙi su shugaba mu je a gaida shi. Sai dai shugaba magana, shugaba na nan da rai bai mutu ba. Sai ce ba matsala, sai dai Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna.
Shehu yana nan da rai ko ya mutu? Yana nan da rai, bai mutu ba. Sai dai wa Sheikh Alhassan Sa'id magana. Sheikh Alhassan Sa'id kuma Allah ya masa rasuwa. Shi da muka ɗunguma gaba ɗaya muka je a gaisa da shehu. Sanda muka gaisa da shi, yake riƙe da hannuna, sai Sheikh Tijjani Bala Kalarawi sai ce, "Ana gafarta malam, wannan shi ne Malam Kabiru Gombe, yana cikin maluma masu da'awa ta sunna a Najeriya." Shehu ya ce, "A Allah ya maka albarka." Ya min addu'o'i da ba san iyakarsu ba. Wai na addu'o'in Allah ya karɓe su, su kaɗai sun ishe ni a wancan shekara. Menene dalilin da yasa na ba da wannan kissa akan mimbari? Ga dalili. Idan ka karanta littafi na sufaye da ake cewa Yaƙutatul Farida, akwai sharhinta da ake cewa Addurratul Kharida. Addurratul Kharida. To sai ya zo wajen wani baiti da yake nuna falalar Shehu Tijjani, sai ke cewa: "Wa yushibuhu al-ithnayn ma'a kulli jumu'atin, wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati, likatbi asami man yarahu bi ruq'atin, wa innahu min ahli al-jinan bi ru'yati, بغير حساب والعقاب، فهذه سرت بوارثة لكل كليم." Ga fasarar baitutuka. Aka ce shi Shehu Tijjani, wa yusibhul isnaini ma'a kulli jumu'atin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana abokantaka Shehu Tijjani duk ranar Litinin da ranar Juma'a. Duk ranar Litinin da ranar Juma'a, duk inda Shehu Tijjani zai shiga, Annabi yana raka shi tare su. Wa ma'ahu, tare da Annabi kuma, min al-amlaki iddatu sab'ati, akwai mala'iku waɗanda adadin su guda bakwai ne. Kenan duk inda Shehu Tijjani zai tafi, ba shi kadai zai tafi ba. In dai ranar Litinin ne da ranar mai, akwai waɗanda za su raka shi. Suwa? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mala'iku guda nawa? Bakwai. Menene aikin wayannan mala'iku guda bakwai da su kuma har suka shigo cikin wannan tawaga? Sai aka ce likatbi asami man yarahu bi. Aikin su shine za su rinka lura wane ne ya ga Shehu Tijjani a wannan ranar, sai su rubuta sunan shi a jikin wata takarda. Wata farar takarda ce da aka yi ta da azurfa. To a jikin wannan takardar za su rubuta sunan shi. Me yasa za su rubuta sunan duk wanda ya ga shi ranar Litinin da ranar Juma'a? Shine fa innahu min ahlil jinani bi ru'yati. Da ka gan shi ranar Litinin ko ranar Juma'a nan, ganin kawai, mujarrad da ganin, automatically ya mai da kai dan aljanna. Kenan duk wanda ya ga Shehu Tijjani ranar Litinin ko ya ga shi ranar Juma'a, dan menene? Dan aljanna ne. Bi ghairi hisabin wal iqabi. Ba za a masa hisabi ranar tashin alkiyama ba, ko ba za a masa hukuma ranar tashin alkiyama ba. Idan wa duba sharhin Arduratul Farida, sai suka ce Shehu Tijjani yana da wani tela, telan bai hude ne. Telan Shehu mene ne? Bai hude. Shi wannan tela sai ya jo sai ɗariƙar Tijjaniya suna tattaunawa akan wannan falala ta Shehu Tijjani, cewa an gaishe ranar Litinin ko a gaishe ranar Juma'a, ka zama ɗan aljanna. To da aka kawo masa ɗinkin Shehu, da ya kammala ɗinkin da aka turo a karɓa, sai ya ce a je a nema masa izini wajen Shehu Tijjani, yana so ya kawo ɗinkin da kanshi. Shikenan, Aka ce to bari sai mun gaya wa shehu. Da aka gaya masa, shehu ya ce ba matsala, ya kawo. Da ya kawo, shehu ya miƙa wa shehu hannu da hannu, shehu ya karɓa. Ya ce, "Shehu, kai ne da kanka?" Shehu ya ce, "Ni ne." Ya ce, "Yau wace rana?" Ya ce, "Ranar Juma'a." Ya ce, "To ni Bayahude ne, ba musulmi ba ne, amma ga wata karama da na ji wasu ɗan ɗariƙarka suna faɗa, almajiranka, cewa duk wanda ya ganka ranar Juma'a sai ya shiga aljanna. To ne yanzu gani Bayahude ne kuma na ganka ranar Juma'a, ni ma zan shiga aljanna?" Shehu ya ce, "Kwarai za ka shiga aljanna." An gane karatu? A cikin sharhi suka ce kuma haka aka yi, wannan Bayahudan tela bai mutu ba sai da ya musulunta ya shiga aljanna, saboda ya ga Shehu Tijjani ranar yaushe? Ranar Juma'a. To duk ba nan rigima take ba, duk ba da matsala take ba. Sai aka ce fa hadhihi, ita wannan karama ta in ka ga shehu ranar Juma'a ko Litinin zaka shiga aljanna, sarat, ta yi naso, biwarithatin, ta hanyar gado, li kulli khalifati, ga duk wanda aka rada shi khalifar Shehu Tijani har kiyama ta tsaya, shi ma ya gaji wannan karama. In dai gaishe na Litinin ko ranar Juma'a zaka shiga aljanna. Ba sai da kowa gane wannan karatu. To Iyasi khalifa ne da Shehu Tijani ko shi ma Iyasi ban gaishe ba, amma Sheikh Tijani, Sheikh Iyas, Sheikh Tijani, Sheikh Ibrahim Inyass, shi kuma shi ne khalifa na Iyasi. Kenan waccan karama da ta yi naso ta zo wajen Iyasi, to ta sake yin naso, ta yi tajalli, ta iso kan wa? Sheikh Tijani, Sheikh Ibrahim Inyass, khalifan Tijaniya na duniya gaba ɗaya. Sai na ce ni kuma da na tashi ganin shi da na sa'a babba, sai ya zo ba ranar Juma'a ne kawai da gan shi ba, ranar Juma'a ta haɗu da ranar Arfa. Sannan abu na biyu, bayan ta haɗu ranar Arfa, ba a Saudiya ba, kuma a filin Arfa. Kenan ni ba ta zama guda nawa? Na ga da shi hannu da hannu, ba gani kawai ba. Ranar Juma'a, ranar Arfa, a filin na huɗu kuma yin addu'a. Kenan na samu karama nawa? Na ce to duk ɗan Tijjaniyar da ya yarda da wannan karama dole ya gani ɗan aljanna ne. Kuma Allah ne ya ci da ni. Wani abu da zai ƙara ba ku sha'awa, bayan mun taso daga Arfa mun zo Muzdalifa, sai babban shehu malami mahaddacin Alƙur'ani mai girma, Sheikh Isiyaka Rabiu Khalifa, wato mutumin kirki ne. Ranar yayi wani abu da Allah ya samu ƙaunarsa har ya bar duniya. Kar ku yi mamaki na idan na ce Allah ya gafarta mashi. Kun san abin da ya faru? Muna Muzdalifa sai gashi ya bugo wayar shi Tijjani Bala Ƙalarawi. Sai Tijjani Bala Ƙalarawi ya ɗauki waya. Da suka yi magana sai ya ce masa, "Haɗa ni da Sheikh Bala Lau." Tijjani Bala Ƙalarawi ya zo, sai ya ce shugaba ya yi bacci amma ba ta da shi. Ashe yana ji a waya. Sai ya ce, "Waye ne ke magana?" Sai aka ce sakatare da Malam Kabiru Gombe. Ya ce, "A to shi ke da ba sai an tare shugaba ba, ba ni shi faɗa masa saƙon da nake so in bashi." Sai na miƙa masa, sai aka miƙo min waya. Buɗan bakin sai ce, "Malam Kabiru." Na ce, ya ce, "Mun ji daɗin abin da kuka mana, duk da mun san aƙidar ku, amma dai kuka gaida shehunmu, kun bada mu'amala mu mai kyau, mun ji daɗi, muna godiya." Ya ce, "Don Allah ina so ku dawo, in kuka dawo ku samu lokaci ku zo mu haɗu da ku. Ga jami'a ta Ƙur'ani na gina a Kano, ina so ku kawo malumanku masana sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Ya ce akwai maluma da muke da su masana hadda Alƙur'ani mai girma, mu haɗa su Su riƙe mana wannan jami'a. Ya ce ‘ya'yanmu a tarbiyyantar da su kan Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda masu zagin sahabban Annabi da matan Annabi sun fara yawa a Najeriya. Dole mu san yadda za mu tsare imanin ‘ya'yanmu da aƙidar ‘ya'yanmu. Da Allah bari tambaye ku. Da Allah bari tambaye ku. Ko da ta jaro da aka ce yayi zafi da yawa a matsayinsa da ɗan Madina, taɓa ka ji hadisi. Da Allah ko shi ya ba da wannan fatawa, fatawa ta kai fatawa ko ba ta kai fatawa ba? Na ce masa in Allah ya yarda kuma na yi ma alƙawari. Shugaba idan ya tashi zan gaya mishi. Na faɗa shugaba ce me yasa ba ku tara ni ba? Na ce a shi ya ce kada a tara ni. To bari ku ji karatun da ke so ku gane. Ɗan Kala Kato da yake tsinanne ne. Da yake munafikin Allah ne, ba abin da suka iya sai munafurci. Da aka zo Sheikh Tijjani, Sheikh Ibrahim Inyass, sai suka shafe Sheikh Tijjani, sai aka delete nashi, sai aka gutsure, sai maganar ta fara da na haɗu da wa Sheikh Ibrahim Inyass, sai aka shafe Sheikh Tijjani ɗan Sheikh Ibrahim Inyass. Wannan fa kisar na faɗe ta akan mimbari sama da sau uku, amma wai yau an gutsuro ta an shafe Sheikh Tijjani, an ce na ce na haɗu da Sheikh Ibrahim Inyass a ina? A Makka. Dan Allah, wanda ni da nake da rai ina nan yanzu ya irin wannan ƙaryar, za ku yi mamaki idan yawa Jabir ibn Samura ƙarya? Jabir ya ce na yi sallah sama da sau 2000 bayan Annabi. Munafiki dan Kala Kato sai ƙara kalmar Juma'a, ya ce na yi sallar Juma'a sama da sau 100, sama da sau 2000. In zai kwala mun ƙarya ga da rai ya kuru-kuru, menene abin mamaki ya kwala wa sahabi Annabi ƙarya? Me abin mamaki? Ni ragewa aka yi, shi kuma sahabi Annabi bai haka ba aka yi, ƙarawa aka yi. Sahabi ya ce na yi sallah sama da sau 2000. Ɗan Kala Kato sai ce sahabin cewa ya yi sallah Juma'a, sai ƙara kalmar Juma'a da babu ita hadisin a kowace waya. Ko masu sharhin hadisi ba samu wanda taɓa yin sharhi ya sa kalmar Juma'a ba. Amma idan dai ɗan Kala Kato da sai ya ƙara ta hadisi ba za a sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce na yi sallar Juma'a, ya ƙara. Da aka yi magana ko sai wuri wuri daidai ya ce akwai bulala, ya sai na sa su a aji, wai ya kuma da nasa shashashi ba san me suke ba. Eh, fasa kafa qaumahu fa da'u. O da ba kai katan banza ne a cikin ɗaki. Kawai katan banza ne akan arika. Wai sai sai ya yi amfani da table of content. Tun da babin Juma'a ne. Babin mene ne? So duk abin da aka ambata ciki dole shafi Juma'a. Sauna kira mana sha sha sha. Hadisai nawa ne zaka samu hadisi ya yi magana saboda matsala 10 daban-daban? Malamai in sun zo rubutu su sa hadisin a wannan babin. In ya yi magana kan makwabtaka, su sa hadisin a babin makwabtaka. Ya yi magana kan zumunci, in sun zo babin zumunci su karasa shi. Ya yi magana kan riƙe amana, in sun zo babin amana su karasa shi. To katon banza ne ba baka da Qur'ani ba. Shi yasa muka yi masa tambaya, muka ce to baka da hadisi ba, muka ce mu zo Qur'ani. Ai Qur'ani ma yana da table of content. Sura 114, kowace sura sai da aka faɗi sura mai ce. Suratul Baqara, surar da aka ce saniya, sau nawa aka ambaci Baqara a cikin surar? A cikin ayoyi bakwai, kalmar Baqara ma sau biyu aka ambace ta. Amma surar ta ba da labarin masu imani, ta ba da labarin munafukai ɗan Kala Kato, ta ba da labarin Yahudawa, ta yi magana akan bashi, ta yi magana ayar da ta fi kowace tsawo a surar ba akan bashi ta yi magana, ba akan Bakara ba. Ta yi magana akan haila, ta yi magana akan marayu, ta yi magana akan ciyarwa, ta yi magana akan shan giya, ta yi magana akan caca, ta yi magana akan alƙawari, ta yi magana akan kiyama, ta yi magana akan tauhidi, ta yi magana akan risala, ta yi magana Ta yi ba. Kawai ɗan Kala Kato kawai shi ɗan banza ne kawai. A saurara, na ɗan tsokaci ne akan radin da yau shugaban malamai. Da bai kamata mu barka zani irin wannan sai shugaban malamai ya rama da kanshi. Shi za muka ɗan haska da toci da mai cin batir uku. Mu kuma sauran ku jira mu haɗu da shi gaba. Muna da sauran tambaya guda 10. Sun zama nawa kenan? Sun zama 100. Daga nan kuma wani zai ce an yi 100, an yi 100 an gama, a ba gama ba. Bayan mun gama 100 kuma sai mu dawo mu yi ɗauraya. Idan muka gama ɗauraya sai a zo guga. To daga guga ne sai mu nike mu sa a fantiboti. Daga nan matsiyaci sai dai tarihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.